Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Peace Tech TV. Insha Allah a wannan bidiyo kai tsaye muna tafi da bayani kan yadda za ku ƙara wayarku ta Android sauri. So da yawa wani lokaci za ka samu wayar mutum, za ka samu RAM nata bai wuce 1 gig zuwa 2 gig ba. Wani ya kai 4 gig ma, amma za ka samu wayar tana yin slow. Musamman ma idan ka sa mata wasu application wanda nauyinsu bai kai a ce har ya saka ta slow ba, za ka kalla wayarka tana slow. So insha Allah a wannan bidiyo ɗin kai tsaye za mu tafi da bayani kan yadda za ku ƙara wayarku ta Android sauri ko ma wace kala ce, in dai har ka bi process ɗin da muka bi irin wannan. Insha Allah ko ma wace kalar Android ce. Da farko kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana like a bidiyo ɗin. Abu na farko, ka shiga wayanka, ka shiga menu ɗin wayanka, sai ka je inda aka rubuta setting, ma'ana wajen seti na wayarka. So ta iya yiwuwa kasancewa ku kalli wayata da taku ta sha bamban cikinta. So amma in dai kuka fahimta inda zan tinkara, so zai zama daidai da na wayar ku ɗin. Abin da ake buƙata idan ka shiga setting na wayarka, za ka kalla about phone. So a nan wajen ne zan taɓa kan sign in to my phone. Shine zai zama about phone na kamar yadda kuke gani a samar nan kenan. Ok, so bayan ka taɓa nan, idan ka shiga wayarka, za ka kalla inda aka rubuta build number, wato build number, BUILD number, build number, wato number a taƙaice, number dai da aka ƙirƙiri wayarka. So yanzu za mu duba nawa. So a nan nawa yana nufin wannan MI Global 12.03 shine build number nawa. So amma na wayarku za ku kalla build number. Idan kuma kana aiki da Redmi, so wannan za ka gani. So sai ka taɓa kan shi so bakwai. Daga nan zai tambaye ka sai ka saka password naka. So kasancewar nawa a buɗe yake already, ba buƙatar in saka password, amma naku bayan kun taɓa shi zai ce ku danna so bakwai. Bayan kun danna so shida, na bakwai ɗin zai buƙaci ku danna password. So abin da za ku yi bayan kun gama, zai nuna muku "You are now a developer" a ƙasan pop up na wayanku. So abin da za ku yi bayan ya rubuta muku "You are now a developer", sai ku fita. Bayan fita a wayarku, sai ku duba a cikin shi wannan about phone ɗin, za ku kalla developer option. So wayana ba a nan yake ba, zan yi searching saboda ya bani sauƙi. So da yawa wasu wayoyin suna da option na searching. So don samun sauƙi sai ku yi searching developer option. So kamar da kuke gani, ga developer option, za mu shiga kan shi. So bacin ka shiga cikin developer option na wayarka, abin da za ka yi sai ka yi scrolling zuwa ƙasa har mu iska abin da muke da buƙatar mu tunkara. So abin da za ka yi, za ka ci gaba da yin ƙasa, sai ka saka hankali, kar ka yi sauri, kasancewar ta iya yiwuwa ni ka ga ina sauri. So abin da za ka yi, in ka zo daidai nan wajen drawing, gashi nan kamar yadda kuke gani drawing a nan wajen. Abin da za ka yi, ga inda aka rubuta window animation scale, transition animation scale and animator direction scale. So abin da za ka yi, window animation scale sai ka mai da shi 0.5, saboda yana matuƙar amfani ka mai da shi 0.5. Idan ka yi off nashi, sauri ɗin har zai zo ya zama ya yi yawa da ka kalla abin da kake da buƙata, amma ka ga yana yawa kamar wayar ka ɗin tana saurin da zai yi yawa anyway. So sai ka mai da shi 0.5, transition ma 0.5, animator ma 0.5. So insha Allah bacin ka yi nan sai ka yi ƙasa. So wajen apps, so sai ka mai da shi don't keep activities. This option will destroy every activity as soon as the user leave it. Wato duk wani abu da ka yi idan har ka, idan misali yanzu ina kallon fim a MX Player, sai na fita na yi minimize, sai na jima ban koma cikin wannan MX Player ɗin ba. So wannan option ɗin zai clear ɗin wannan MX Player ɗin zuwa gefe saboda kar ya tara cache da yawa. So sai kuma background process limit, sai ka mai da shi all at most four process. Wannan option ɗin na baka dama ne wajen minimize naka, wannan zai zama option huɗu ne at most.
In ya wuce huɗu zai goge ɗaya ya bari ya zama huɗu. So sai mu mai da shi at most four process. So insha Allah da wannan option ɗin, duk yanayin yadda wayarka take slow, in dai ka mai da shi haka, insha Allah sai ka kalla bambanci sosai. Idan kuma wayar taka ta kai kamar irin Itel, za ka samu wasu Itel ɗin slow nasu ɗin ya yi yawa, ko ka sa irin option ɗin nan ba zai yi ba. So su wannan sai ka yi off off ɗin, sai ka mai da su animator and transitions off, sai ka yi off nasu duka. So insha Allah za ka kalla wayarka sauri ɗin har ya yi yawa, ta kai gama misali in za ka yi checking balance ba zai nuna maka process ɗin ba, sai dai kawai ka kalla abin ya yi running automatically. So insha Allah wannan shine takaitaccen bayani kai da za ku ƙara wayarku ta Android sauri ko ma wata kala ce. So kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna ƙararrawa. Idan wannan bidiyo ɗin ya amfana, sai ku taimaka ku yi sharing don wasu masu amfana. Mun gode da kasancewa da Peace Tech TV.